Wallahi bana ba da kuɗi. Kamfani nake da shi, registered company na technologies. Yanzu haka ina bin naira miliyan 34. An ce ba za a bani su ba sai na ba da cin hanci na 200,000. Na ce kada Allah ya sa kuɗin su fita. Naira miliyan 34 nake bi da yan kai. Ana jiran in ba da naira 200,000 cin hanci. Na ce kada Allah ya sa kuɗin su fita. Kuma kuɗin tun bara iwar haka, tun August, yau shekarar su ɗaya dindi. Ba na ba da cin hanci. Ka je ka bincika da kyau ka gani. Na zauna a university, an rinka bani carry over da gangan. Ashe wai ɗalibai suna zuwa suna tipping lecturori. Na je na samu wai mutum sai ce mini, wai haka ake cin jarabawa, da ka gama rubuta jarabawa ka bar gari? Na ce of course, saboda ina da yaƙinin abin da na rubuta daidai ne. Don me zan tsaya? Wai wata kalma wai sai na tsince ta, wai follow up. Na ce follow up, yan kwangila muka san follow up. Yaushe ɗalibai suka san follow up? Wai ka gama exams za ka zauna a makaranta wai kana follow up, za ka sai naman miya ka kai lecturer, za ka sai kashin miya ka kai lecturer, za ka sai kaza ka kai lecturer, za ka je ka bada kuɗi, za ku tattara kuɗi lokacin Christmas, lokacin. Na ce ban san wannan ba. In na san cewa zan ba da wannan cin hancin, don me zan zauna in yi karatu in rubuta jarabawa daidai? Sai in yi zamana rubuta shirme, in je in ba da kuɗi. Ina da kuɗin da zan bayar. Na ce amma bana bayarwa. Don haka sai gashi zan yi graduating, sai a samu papers.